Rikicin diflomasiyyar da ya haɗa ƙasashen Nijar da Najeriya tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a watan Yulin shekarar 2023 ya soma ɗaukar wani sabon salo bayan da hukumomin ƙasar ta Nijar suka gayyato jakadan Najeriya a birnin Yamai, inda suka nuna masa ɓacin ransu ga ƙasar ta Najeriya, wacce suke zargi da ci gaba da haɗa kai da wasu ƙasashen duniya maƙiyan Nijar da kuma jami'an hamɓararriyar gwamnatin Bazoum wajen tayar da zaune tsaye a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda kafar sadarwa ta DW ta ruwaito, ta ce sai dai tuni wasu 'yan Nijar suka fara kiraye-kiraye kan a kai zuciya nesa da bin hanyar sulhu wajen shawo kan wannan rikici na diflomasiya da wasu ke ganin shine mafi girma a tarihin ƙasashen biyu 'yan uwan juna tun bayan samun 'yancin kansu. A halin da ake ciki dai, har yanzu hukumomin Najeriya ba su ce uffam ba bayan gayyatar jakadansu a Nijar,